Rayuwar an yi ta kuma an kai wani gaci a rayuwar, an ci ribarta kuma an ga wahalhalinta, amma ƙarshe wani abu ɗaya zai faru, shine za a mutu kuma a barta. To kuma ina ne za a koma bayan mutuwa? Wannan shine abin da ya fi matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Duk labarin da muke bayarwa na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam wani abu ne da aka yi shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yana faɗa mana yake cewa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddu. Rana guda a wurin Ubangijinka shekara 1000 ce a misalin yadda kuke ƙidayanku. Kenan daga lokacin da manzon Allah sallama aka haife shi har zuwa yanzu a wurin Allah ba a yi kwana biyu ba, duk wannan tsawon zamanin da kuke ta kallo. Shi yasa lokacin da bil'adama ya bar duniya, inda za a tambaye shi zaman da ya a duniya, zai ce kawai sa'atan min naharin, zai ce kwata-kwata rayuwar da ya a duniya ba ta wuce awa ɗaya a cikin yini ba. Wa'annan abubuwan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada mana su tun al'ummar duniya suna rayu. Labarin Ashabul Kahfi misali ne gare mu, labarin Uzairu shi ma misali ne gare mu. Rayuwar duniya ga baki ɗayanta wata 'yar ƙanƙanuwa ce. To cikin wannan ƙanƙanuwar rayuwar nan ne aka yi ta wannan gwagwarmayar. To amma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake cewa Ubangiji ya kashe shi yana musulmi, domin bayan mutuwa ɗan adam zai shiga ainihin rayuwar. Wannan rayuwar ita ce rayuwar da ba ta ƙarewa. Rayuwa ce ba gajeriya ba, rayuwa ce kuma da ba za mu kira ta doguwa ba, domin ba ta da lokacin ƙarewarta. Ɗan aljanna yana cikinta khalidina fiha abada, babu lokacin ƙarewarta. Aka ce abu na da tsawo ne idan yana da lokaci, kan na aka ce abu gajere ne idan yana da lokaci. Shi yasa Allah ke cewa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Idan rayuwa ake so a gani, ita ce gidan lahiran nan dai, domin nan ne rayuwar da ba ta da ƙidayen lokaci. Shi yasa baka damuwa ka ƙidaya yau ko kuma gobe ko kuma kwanan wata, domin ɗan adam zai dawwama a cikinta har abada. Waɗanda suke cikin ni'ima ba su fita daga cikinta, waɗanda suke cikin bala'i da tashin hankali su ma ba su fita a cikinta. Wasu suna rayuwa wanda Allah ke cewa wala nuhi yannahum hayatan tayyiba, wasu kuma Allah ya ce sun la yamutu fiha wala Yahya. Wasu ba su mutu ba, kuma abin da suke yi ba rayuwa ba ce, domin bala'i ne da kuma tashin hankali wanda baya yankewa.